Voice of Sadi. A yau muna ɗauke da saƙon godiya na musamman a gare ku masu kallon mu da masu sauraro. Muna ganin yadda kuke ta comment da fatan alkhairi a gare mu. Ya zama dole mu jaddada godiyarmu a gare ku domin muna yaba muku da irin ƙoƙarin da kuke yi a kanmu. Zainab Muhammad mai bibiyan mu take cewa mune muku fatan alkhairi. To muna godiya Zainab Muhammad, Allah ya bar zumunci. Firdausa Hashim inda ta ce, an yi min alkawari kuma ban ji tatsuniyata ba. To Firdausi, ki ɗan ƙara jira kaɗan. Saƙon tatsuniyarki yana nan tafe insha Allahu ba da daɗewa ba. Sai kuma Muna Abbas inda ta yi magana akan tatsuniyar Zina Macijiya, inda ta ce ba zan taɓa yafe maka ba. Duk wanda ya bibiyi labarin Zina Macijiya ya san cewa ba a yi mata daidai ba. To Muna Abbas muna godiya, Allah ya bar zumunci. Sai kuma Zara Zara inda ta ce, Abida Filis, ke ma muna godiya da kulawa, Allah ya bar zumunci. Binti Aisha Sumi ta ce, sunan yarana Umar Faruk da Ummar Salama. Kuma muna nan tafa insha Allahu za ku ji tatsuniyarku da ke da 'ya'yanki gaba ɗaya. Mun gode. Dukkanin masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Voice of Sadi, muna matuƙar godiya, Allah ya bar zumunci. Mutanenmu da suke ƙasar Saudiyya kuma ba za mu bar ku a baya ba, domin muna ganin saƙonninku na godiya da fatan alkhairi. Allah ya bar zumunci. Mutanenmu na Nijar kuma muna godiya da saƙonnin da kuke turo mana. Aishatu Samana emoji ta mana na soyayya da kulawa, muna matuƙar godiya. Binta ta ce muna godiya Sadi, to ni ma ina godiya Binta. Zainab Galadima ta ce masha Allahu, Allah ya ƙara basira, to amin summa amin. Lawali Rabe ya yi addu'a da cewa yana son wannan labari nawa, to ina matuƙar godiya Lawali. Dukkanin kafatanin masu sauraronmu da masu kallonmu muna muku godiya da fatan alkhairi. Allah ya bar zumunci, kuma ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora.